Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda don Allah ku yi komai kada ku rage a duk abin da yake so a yi ma iyalan shi. Daga haka ta sa kai zuwa waje abinta tana ɗan jijjiga goyonta. Samira ce mai wannan maganar. To isasshiya, sai ki taho ki yi yanda kike so tunda ubanki ne ya ba da kuɗin. Daga inda take waje ta ce a'a wallahi ba ubana ba ne ya ba da kuɗin. Amma ai ɗan uwa ne ya bayar saboda a fitar da shi kunya. Ai ko mama ta shiga surfa ma Samira zagin fitar arziki. Har da Safiya ta ɗaga wa Samira hannu. Sai da Safiya ta ɗaga wa Samira hannu da cewa ta yi shiru. Daga haka ta bar fat ɗin mahaifiyar tasu zuwa fat ɗinmu cikin ɓacin rai. Malam Tsoho ne ya shigo ɗakin Mama Dije inda nake jego daga gurin da nake a kwance. Ga kaskon garwashin wuta a gefe guda, sai ɗumama ɗakin yake yi. Ina ganin shi na yi saurin miƙewa zaune daga kwanciyar da na yi ina cewa, sannu malam. Cikin murmushi yake ce min Minatu, kun tashi lafiya? Yaya dare ina fatan babu matsalar komai ko? Kaina yana ƙasa cikin ɗan murmushi ina wasa da yatsun hannuna. Nake cewa ba komai malam. Ya ɗawainiya da mu? Ya ce wa ya faɗa miki ina ɗawainiya da ke bayan kin ce ba kya son tsoho. Dariya muka yi gaba ɗaya ɗakin sai Mama Dije ke cewa wai har yanzu baka bar wa takwaran naka ba? Ya ce yanzun kan ai dole na haƙura su je su ƙarata can birnin tarayya tare. Aka ƙara sa dariya a ɗakin. Alamun ganin zai zauna ga 'yar kujerar ɗakin ya sa ni saurin cewa bari a gyara maka guri mana malam. Ya ɗaga min hannu cikin dakatarwa yana cewa nan ma ai ya isa Minatu. Yana zama ya ce wa matar shi miƙo min yaron nan Dije. Da sauri ta gyara shi cikin ɗan farin shawl da yake ta miƙo mashi. Ido ya ƙura wa yaro za ka ce ko kallon shi yake yi amma idan ka lura da kyau addu'a yake yi ma yaron. Tsayin wani lokaci ya ɗago kai yana kallo na tare da cewa wannan yaron tamkar lokacin da mahaifin shi yake kamar shi sak. Murmushi kawai na ɗan yi ba tare da na ce wani abun ba. Sai Mama Dije ce ke cewa ai da shi kowa ke cewa ya yi kama amma an ce Ladi ta ce wai sam a bar faɗin haka. Da sauri na ɗago kaina na dubi Mama Dije a cikin mamaki don jin Mama Ladi har da gudan jininta tana baƙin ciki kuma. Muryar Malam ce ke cewa ai al'amarin Ladi sai Allah kawai don abin nata ba mai sake ba ne ba. Mama Dije ta ce hassada ne kawai da baƙin ciki mutum yana sharri har ya wa kanshi yanzu ai ita ake ji don kowa ya dawo daga rakiyarta. Murmushi na ga Malam ya yi tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye yana fuskantar gurin da nake zaune ya ce, Aminatu, zan sa a kawo miki wani ruwan rubutu, ki shanye shi gaba ɗaya. Allah ya sa a gama wanka lafiya. A hankali na amsa mishi da cewa amin. Ya ci gaba da cewa, na tura Sahabi ya ɗebo ganyen da za su yi wanka da shi, saboda yanzu ba a samun shi nan kusa, don duk an yi gine-gine a guraren. Bayan fitar malam ne Mama Dije ke cewa ai dole ne Minatu ku ga irin wannan abin don miyagu sun yi yawa yanzu. Ta ce cikin ma dai Allah ne ya rufe asiri ki samu in ba shi ba irin mugun ɗaurin da macuciyar nan ta yi ai da ba hakan ba. Da sauri na ɗago kaina ina cewa wace ce macuciya kuma da har za ta hana a yi abin da Allah ya tashi. Ta ce kai ya Minatu ke yarinya ce ba ki san komai ba sai gaba za ki gane. Ke dai zancen ki dutse dai da kika ce Allah ya nufa sai ko an yi komai. Amma ba ku san irin tarko ɗin da ɗan tsohon nan ya sha ba kafin a kai ga hakan da sannu dai a gaskiya zai bayyana kowa ya sani. Na ce kai Mama Dije don Allah ki bar wannan camfin haka wani ya isa ya yi wani abu ba tare da sanin Allah ba ne? To ko mijinki da riƙaƙƙen ɗan izala ne dole ya zubar da wannan abin nashi ya san gaskiya don ya gane cewa da ƙulli tare da shi. Murmushi ne mata ba tare da ne mata wani magana ba again don na san ba yarda za ta yi da ni ba. Ƙofar shigowa ɗakinta na ga ta ɗan leƙa a hankali kamar mai son dubowa ko akwai mai shigowa daga waje. Ta ce cikin tausasa muryarta, uwar kishiyarki ta sa ku a gaba, ko wannan yaron ma da kika haifa ƙoƙarin ganin bayansa take yi. Ai shi ya sa kika ga malam da mijinki duk hankalinsu a tashe yake, saboda sun san abin yi.
Ƙofar shigowar ɗakinta na ga ta ɗan leƙa a hankali kamar mai son dubawa ko akwai mai shigowa daga waje. Ta ce cikin tausasa muryarta, uwar kishiyarki ta sa ku a gaba, ko wannan yaron ma da kika haifa ƙoƙarin ganin bayansa take yi. Ai shi ya sa kika ga malam da mijinki duk hankalinsu a tashe yake saboda su san abin yi. Amma insha Allahu ba za ta iya yin komai da shi ba, don Allah ba zai ba ta iko ba a kan hakan. Hajja, ai ta kai macuciya don ita abin nata bai tsaya ga ‘yarta ba kawai har sai da ta haɗa da ɗiyar mutane. Yanzu kin ga ba don Allah ya sa malam masani ba ne a cikin Alƙur'ani mai girma, da sai kawai ta yi ta ɓarna a cikinku, ba a gane cewa ita ce. Don kin ga kuwa ya san da cewa tana da dodon sihiri a gidanta wanda ke kawo mata kuɗi. Sai dai abin takaici kuma ba kashin kuɗin take yi ba, don kuɗin sihiri ne ba sa ciwo mata yadda take so, tunda ba ta hanyar halas aka same su ba. Mama, ɗan ɗauke shi ku fita waje sai na ɗan kwanta. Da sauri ta ce min, rufa min asiri 'yar nan. Ai ko nan da ƙofar ɗaki ba za mu fita da shi ba sai an yi suna saboda dokar malam. Za ta ci gaba da magana sai ga Samira ta yi sallama a ɗakin, inda fuskarta kawai zai nuna wa mutum tana a cikin ɓacin rai. Ganin Samira bai sa Mama Dije ta daina maganar da take yi ba, sai cewa ta yi, ai yanzu saura ƙiris ya rage asirinta ya tono, tunda mutanen shiyar gaba ɗaya sun yi mitin a kanta. Samira wacce shigowarta kenan a lokacin take cewa ita wace, ita waye saura ƙiris asirinta ya tonu wai. Don a zatonta da mahaifiyarta ake zance don tana tsammanin an ji irin surutun da take sakewa a kan zancen haihuwar. Amma sai Dije ta ce mata Hajja mana baƙar muguwa 'yar lahani. Samira ta ce wannan ai sunanta ya yi ƙauri a gari don yanzu kowane shiyya cikin gari sai labarinta ake ta yi. Ta tara dukiya kamar ya kashe ta. A hankali ta kai kunnuwanta saman fuskar ɗan jaririn da ke kwance a gefen gado yana barci. Ta ce sai faman barci ake ta yi, yayin da ta juya gurin da Mama Dije take tana cewa, ya yana bari a yi barci da daddare kuwa? Mama Dije ta ce gaskiya bai da matsala duk da dai jiya jiya ne haihuwar, amma gaskiya bai da fitina sam. A hankali ta yi zaune bakin gadon tana cewa Minat yanzu kanki kin san duniya, don duk macen da bata haihu ba bata san menene duniya ba. Murmushi kawai ne tare da ɗan ƙoƙarin gyara zamana don ita ma ta ji daɗin zama daga inda take zaune a gefena. A hankali muka soma hira da ita wanda duk yawancin hirar namu a kan zancen haihuwarta ne. Don ni ban yarda na faɗi komai ba a kai, don na san yanzu matsayi biyu take da shi a gurina. Ba wai lallai ne ta san komai nawa ba kamar da can baya da muke zumuncinmu da ita. Ɗan jaririn wanda ke kwance can baya ya yi motsi. Ko da wasa ban juya don na kalle shi ba, ba don komai ba. Sai don irin tare da na ga Mama Dije da Anty Samira duk hankalinsu gaba ɗaya ya koma a gare shi. A hankali yaron ya ɗan fara yin kuka wanda Mama Dije ke ba shi ruwan zamzam a hankali, tare da ƙoƙarin lasa mai garin dabino da zuma a bakin shi a hankali. Sai dan wannan kukan ba kamar na wanda ya yi da safe ba ne yanzu. A hankali yake ƙara sautin muryar shi. Muryar Mama Dije ce na ji tana cewa Minatu ki gyara a bashi nono yanzu kam. Gabana ya faɗi dam don jin me ta ce. Don sam na mance cewa yanzu na zama feeding mama. Jin shirin da Mama Dije ta yi don ganin ko gezau ban yi ba daga inda nake kwance. Ba wani alamar motsi zan gyara in ba da nonon a lokacin. Sai tsala ihu yaron ke faman yi a lokacin Anty Samira ta ce, gyara mana Minatu, ki ba shi nono ya sha. Na ƙara juya masu baya tamkar ban ji su ba. Me yasa haka Minatu? In ji Samira a cikin 'yar hassala take magana. Wannan ai zalunci ne. A ce yaro na son abincinsa amma ki hana mishi, ana magana kin yi wani biris da mutane don kada ki shayar da shi. Mama Abu ce ta shigo ɗakin ɗauke da ruwan ɗumi a cikin wani roba mai faɗi tana cewa, zauna da kyau a wanke nonon ko ya fara sha ai ya yi ƙoƙari haka. Bin ta na yi da ido ina kallon ta sai na ga gadan-gadan ta haro ni da robar ruwa da ke hannunta. Yaron ya riƙe hannun Dije wacce ke tsaye a kaina tana ɗan jijjiga shi a hankali. Ita kuwa Anty Samira sai cewa take, ka ji muguwa za ta bar mana yaro da yunwa ya tsulance ga shi tubarkalla masha Allah. Al'ajabi gami da mamaki ne suka rufe ni a lokaci guda. Duk da ina ƙoƙarin buɗe zip ɗin rigata da ya matse ni don na ji daɗin buɗe nonon. Na kasa furta komai, sai mamakin Anty Samira nake yi wacce ta nuna cewa jaririn ne ɗan ɓangarenta.
Har ta manta da nawa ɓangaren yadda muke da ita. Ban farga ba sai na ji Mama Abu ta sa hannuwa ta jawo nonon ta fara wankewa. A tsorace na juyo da sauri daga kallon mamakin da nake ma Anty Samira ɗin. Kuma na ga sun ɗan canza kama a cikin ɗan kwana gudan da muka yi, sun wani fara cikowa fam. A hankali ta miƙo min yaron tare da gyara mai kwanciya a saman cinyata. Tana mai kama mishi nonon yadda zai ji daɗin sha da kyau. Jan farko da ya yi ban san lokacin da na tsala ihu ba don zafin da na ji. Dariya ƙeta Anty Samira ta sakar min tana cewa, yaro ka zuƙi abinka da kyau. Allah ya sa ka sha masu albarka duk da dai ka yi wa yayana ritaya a gurin hutawar shi. Wani irin harara na ƙara sakarwa antin nawa wacce yau ta rikiɗe min ta koma dangin miji. Na buɗe baki da zummar na yi magana na ƙara jin wani irin danƙar nonon da yaron ya yi. Ai ban san lokacin da hawaye suka silalo min a idona ba, saboda zafi da azabar da na ji. A daidai wannan lokacin ne kuma wayata da ke daga gefen filo na ya yi ƙara. Har kiran ya katse ban ɗauka ba. Muna ta faman daga da shan nono da su Dije da Mama Abu. Shigowar wani kira ne again, hakan ya sa Anty Samira ta ɗauki wayar don ta ga mai kirana. Yaya Love ta gani. Hakan ya sa ta gane cewa Yaya Abubakar ne a layin ke kirana. Don haka sai ta ɗauka don su gaisa. Tana cewa salamu alaikum, yana cewa maman baby ina nawa ruwan zafin yake? Ta ce yaya ina wuni? Samira ce, Minatu ga ta nan ana ba wa yaro nono. Shi ya sa. Cikin ɗan dakewar murya ya ce okay Samira kuna lafiya ko? Ya kuke? Ta ce alhamdulillah duk lafiya lau muke yaya. Yaya su Anty Sadiya? Ya amsa a taƙaice da cewa lafiya. Ta ce mai bari in baka Minatu ɗin. A hankali ta kara min waya a kunnuwana, ina jin shi ya sauke ajiyar zuciya. Abin sai ya zama min biyu a lokaci guda. Zafin shan nono da nake fuskanta ga kuma muryar Yaya Abubakar da nake ji. A hankali na ji ya kira sunana cikin wani irin shauƙi da kuma kulawa. Inda na amsa mishi da na'am, ya kuke kuna dai lafiya ko? Na ce lafiya a taƙaice tare da murɗa baki don zafin da nake ji na kama nonon. I hope ba wani matsala a tare da ku ko? Don na kira ɗazun wayar tana a rufe lokacin. Kada amsa mai maganar shi yaron wanda ya ji daɗin jan nono ya ƙara tsuke bakin shi gurin shan nono. Ai ban san lokacin da na yi wani ƙara ba sai na saka kuka kawai, hakan ya sa har na cilli da wayar gefe guda. Nan yake jin irin abin da muke yi da matan kakan namu a lokacin, don na ce ba zan ƙara ba yaron nan nono ba, sai hawaye nake yi. Don zafin wahala dama can ni matsoraciya ce ban son abin da zai taɓa min lafiyar jikina. Duk da ramar da muke yi a kunnuwan Yaya Abubakar muke yin shi tsaf. Kashe wayar ya yi a ɓangaren shi tare da jin haushin ƙin ba yaron nonon da ya ji ina yi. A zaton shi da gangan nake hakan. Anty Amarya ce ya kira yana mata ƙorafi wai saboda kawai akwai ɗan matsala a tsakaninmu da shi shine na ce ba zan ba wa yaro nono ba ya sha. Ita kuma ranta ya ɓaci ta bugo min waya a hasale tana faɗa cewa me yaro ya yi min da zan ɗauki fansa a kan shi. Shiru na yi ina sauraron ta, hakan ya sa jikinta yin sanyi, ni ko sai mamaki abin da take faɗi nake yi. Sai da na bari ta ita nake cewa anty shi ya faɗa miki hakan? Ta ce ƙwarai kuwa don yanzu ina kicin ya kira ni yana shaida min abin da ke faruwa. Nan nake ba ta labarin abin da ya faru har yake zargin hakan. Sai take tambaya ta to dama akwai wani abu a tsakaninki da shi ne can baya? Ɓoye mata ne na ce babu komai anty, abin da kawai aka yi kenan. Allah ya kyauta ta ce, tare da tambayar lafiyarmu cikin kulawa da damuwa. Nan dai muka ɗan yi hira sama-sama da ita saboda ta ce a kicin take a lokacin. Tana aiki, inda ta yi min alƙawarin idan ta rarrage aikin da take yi, za ta kira ni don akwai maganar da take son mu yi a kai. Don haka muna gama magana da ita na saki wani irin ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin kai kaina saman fulo don na kwanta da kyau, in ji daɗin nazari. Muryar Mama Dije ce ke cewa kin kwanta ne? Da kin tashi kin sha kunun kanwar da aka dama miki. Ba musu duk da ban so ba, haka na miƙe zaune ina ƙoƙarin saukowa saman gado don na zauna a ƙasa saboda na sha kunun. Ya yi kore ya yi kyau sai ƙamshin kayan yaji yake yi daga cikin shi. Yayin da take ɗan motsawa a cikin wani kwaf ta turo min a gabana tana cewa yi sauri ki shanye kafin ya sanyi. Ba musu na ɗauka na fara kaiwa a bakina, da sauri na cire kwaf ɗin daga bakin saboda mugun zafin da kunun ya yi a lokacin. Ga yaji yana cin harshe. Dije wacce ban san tana tsaye tana kallo na ba, ta yi saurin cewa ya aka yi ne Minatu? Ki daure ki shanye da sauri don Allah dai. Na ɗaga kaina ina cewa a cikin ɗan ɓata fuska akwai zafi ne fa sosai Dije. Baki buɗe ta ce a'a Minatu.
Dama mai sanyi kike son sha ke, ba mai zafi ba. Ba don na so ba na ɗauka a cikin ɓata rai ina ɗan kurɓawa a hankali a hankali. Yayin da nake jin tamkar harshena duk ya sale saboda zugin da yake min. Sai wani irin zufa ke tsiyayo min tun daga cikin kaina har zuwa duk wani sassan jikina. Sai ƙoƙarin gogewa nake yi a hannuwana saboda irin yadda nake jin zafin yana fitar min daga jikina. Shigowar ƙanwata a ɗakin ta ga irin yadda nake ta yarfa zufa, wani na tsiyayowa ta ce, "Anty Minat, wannan wane irin zufa ne haka? Kamar kin shiga oven haka?" Gurin gado ta isa ta zauna, tana ɗan wasa da kumatun baby da ke barci abin shi. Kamar na ce ta bari kada ya farka saboda ina tsoron ya tashi ya ce zai sha nono. Ni ko yanzu in akwai abin da nake tsoro ko gudu shi ne ya farka daga barci ya ce kuma nono. Ai ban kai ga ƙarshen tunanina ba sai kawai na ga ya ɗan fara motsi da ƙafan shi a hankali alamar yana son tashi daga barcin. Abin duniya ya taru ya ma kowaccensu yawa zuwa yanzu don sam ba su gane kan mai gidan ba. Don ko suna zaune ne za ka ji ya buga waya yana cewa idan sun gaisa da mutum ko cikin Hausa ko Turanci yana cewa wife ɗin shi ta haihu, ya sami baby boy. Sai ka ji ana mai murna yana wani irin kwasar dariya jin daɗi a fili ba tare da ya iya ɓoye farin cikin shi ba. Yau ma irin hakan ne ke faruwa. Dan suna daga gefe a zaune suna sauraron irin yadda yake kwasar dariya da wani abokin shi da suke waya. Daga gurin da Salawat take zaune tana faman daƙile wayarta sai dai zuciyarta tamkar ya fashe a lokacin don takaici. Fatima wacce ta hankalta da irin yadda Salawatu ke cika tana batsewa a lokacin, sai ta yi ƙoƙarin controlling ɗin nata fushin. Cikin iya kisar tsoffin mata ta ce mai bayan ta ga ya gama wayar wai, "Sweet Bukar, ya masu jego ne suna lafiya ko?" Cike da ƙwarewa a fannin kisa da shagwaɓa ta faɗi wannan maganar. Da sauri Salawatu ta ɗago kai a hankali tana mata kallon mamaki. Cikin murmushi da jin daɗi yake ce mata lafiya ƙalau suke wallahi mun yi waya da su ba da daɗewa ba. Ta wani ce Allah sarki tana can da wannan zafin tana fama da ruwan zafi don tsaron lafiya. Wannan zancen nata ne ya sa shi ɗan lumshe idon shi saboda tunawa da ya yi da irin artabun da aka yi da ni gurin ba wa yaro nono. Can cikin cikin Fatima wani irin takaicin shi ta ji don irin yadda yake nuna jin daɗin shi a fili. A ranta ta ce, anya wannan Minatin ba ta yi min mugun tazara ba fiye da yadda nake zato? Kai gaskiya dole ne na kira mamata don ta san abin yi kafin na makara. Sai kuma a fili ta ɗan ƙaƙaro murmushi tana ci gaba da bugun cikin shi da cewa, amma dai na san cewa yanzu a can za a yi duk wani program mu ba za mu samu gani ba kenan muna nan. Gwaggona Abi ta iso washegari wacce saukarta rabi tana tare da ni, rabi kuma suna tare da mahaifana. Ana ta shawarwarin yadda za a kaya. Yaran Mama Ladi irin su Anty Mariya da Anty Maimuna, wacce tun haihuwana da safe da ta iso gidan, kullum a gidan suke wuni ana ta aikin saka ido da kuma ƙullawa da warwarewa a kan abin yi kamar yadda ake yi idan an haihu. Duk yawan masifar mama bai hana a aiwatar da abin da ake yi ba bisa ga al'ada ba. Don ko da mama ta ce kada a yi abu kaza idan Anty Safiya ta zo, sai ta lallaɓa ta faɗa wa baba. Sai ya shigo, a tsakar fat ɗin mama yake tsayawa da farko ya fara cewa, bayan duk sun yi mashi sannu da zuwa da kuma gaishe shi da jama'a. Sai yake cewa Safiya, wai ko an kawo kayan barka a gurin masu jego? Yana nufin su kilin da su sabulu da ice da kayan yaji da gero. Take fuskar mama ya matse, don ba ta so hakan sam saboda ta san cewa magana ce kawai ya kawo shi. Anty Safiya wacce dama plan suka haɗa da baba, ta fito daga ɗaki tana ɗaura ɗankwali tana faɗin baba, shi ne yanzu muke ƙoƙarin haɗawa mu kai. Ya ce idan an haɗa sai ku kira ni na gani. Ko mama bata ce komai ba, sai wani ɓata fuska da ta yi ta wani haɗe rai kamar ta kurma ihu. Sai bayan wucewar shi ta ce ai shi ma ya kamata ya yi tunda haihuwar fari ne ɗan shi ya yi. Sai Anty Maimuna ta ce a'a, to tunda Allah ya hutar da shi har ɗan shi ya samu halin da zai wa kanshi, me zai sa shi kuma ya wahal da rayuwar shi yanzu? Takaicin zancenta bai bar mama ta ce komai ba saboda wani irin takaici da take ji a ranta. Mama tana gani a gabanta aka haɗa kayan ƙauri daga dangin kayan yaji, buhun gero, sabulan wanki da su omo clean sai kuma kan shanu da ƙafafun shi da kwalayen sweet da cingom. A tsaye take sai masifa da take tun tana yi a zuciyarta har ta fara a fili tana cewa wannan ai rashin sanin ciwon kai ne.
Mutanen da ko alamar yin nasu ƙaurin ba ku gani ba, shi ne za ku kwashi kaya haka ku kai musu? In dai zuri'ar su Ful'eni ne, ai kuwa kuna da shan kunya, don dai ko ƙwaya ba su da niyyar yi su. Baba Buhari wanda ke tsaye yana jiran ya ga fitar kayan daga fat ɗin Mama, wanda ya jagula mata lissafi a kan abin da ta shirya, don ita nufinta duk ta zabge kayan ta miƙa ɗan kaɗan kawai. Niki-niki aka kai wannan kayan fat ɗin Baba Hamza wanda yake maɗaurin aure na saboda kara. Jama'a sai farin ciki da sa albarka suke yi, amma sai Baba Hamza ya ce a mayar da kayan a fat ɗin Baba Musa wanda yake gaba da shi don girmamawa. Kafin wani lokaci zance har maƙwabtan gidanmu ya kai, don an fara shigowa kallon kayan ƙauri. Sam Mama Ladi ba ta san da cewa za a kawo komai daga fannin iyayena ba, saboda irin yadda ta ga babu wani shiri da ake yi daga fat ɗin mahaifan nawa. Sai bayan sallar la'asar ne aka shigo da kulolin kunun kanwa da aka dama daga gidan wan mahaifiyata da ke unguwar Badariya, bayan Abdullahi Fodiyo. Kula biyu na kunun kanwa da shuga a ciki wani plastic bucket fari mai murfi. Sai ƙamshin kayan yaji ke tashi daga cikin kuloli da kuma ruwan zubawa na sabon dakan garin gero abin gwanin ban sha'awa. Haba take kuma sai guri ya ƙara ruɗewa aka shiga rabo, ana aika wa maƙwabta da 'yan uwa da abokan arziki. Mama Ladi sai kuma aka fara ɗan kame-kamen tsegumi tana cewa shi kunun ma saboda iya kisisina ba za a dama shi a nan ba sai an kai har wani unguwa. Anty Maimuna ta ce hai inna mu ba dai har sun yi sun kawo ba, to me ya rage kuma don Allah? Ta ce na ga na Samira cewa kika yi ba za a dama musu su sha banza ba. Duk da dai Samira ta sai geronta har kwano 20. Mama Ladi ta ce cikin masifa, wai shin ke da kike wannan zance kina wani tare magana, kada a faɗi nawa, kada a faɗi nawa, me kin ka kawo? Murmushi kawai Anty Maimuna ta yi dai inda sabo ta saba da irin gorin mahaifiyar tata yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.